Sashen Hausa na BBC ke fatan kun waye gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta ƙara tsananta hare-haren sama da na ƙasa kan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon. Rundunar juyin juya halin Iran ta ce ta ƙaddamar da jerin hare-haren ramuwar gayya kan Isra'ila don ɗaukar fansa kan kisan babban jami'in tsaron ƙasar Ali Larijani. A Najeriya, wasu 'yan hamayya na nuna damuwa kan yadda suka ce shugaba Tinubu ya sa kafa ya fice daga ƙasar, kwana guda bayan harin ƙunar baƙin waken da ya janyo asarar rayukan mutane 23 a jihar Borno.
Yanzu a ce ana irin wannan yanayi, shugaban ƙasa kai ko na ɗan irin ɗaukan hoto ne, ai zai iya zuwa Maidugurin, daga Maiduguri ya wuce Ingilasta.
Mutane 23 sun rasu, sama da 100 sun ji ciwo. Shugaban ƙasa da ya kamata ya tsaya ya yi maganin wannan abun ya tafi abin shi, ya tafi Birtaniya.
To za ku ji martanin fadar shugaban ƙasar. Har wa yau a Najeriya, tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da ya ƙaurin suna wajen sukar ministan babban birnin ƙasar Abuja Nyesom Wike bisa zargin yi wa shugaba Tinubu aiki wajen rusa jam'iyyar hamayya ta PDP. A yanzu ya ce kamata ya yi a zo abu ɓangaren na Wike.
Ko ka son Wike ko ba ka son sa, a yanzu wannan keta nasu nan shine ainihin a kuma zaɓe a Najeriya. In dai za mu zo a tabbata cewa an ba PDP wani ainihin mafita don a yi takarar nan gaba, to dole a zo a zauna dukkaninmu mu juna afuwa, a yafiya, sannan a kira Wike a zauna da shi.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Isra'ila ta ƙara tsananta hare-haren sama da na ƙasa kan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, inda ta kai hare-haren jiragen sama kan wasu yankuna masu cunkoso a birnin Beirut. Da daddare an kai hari unguwar Bachura da ke tsakiyar birnin bayan sojojin Isra'ila sun gargaɗi mazauna su fice daga wani gini. Wani hari na daban ya afka kan wani gida kusa da fadar gwamnati, yayin da wasu hare-haren guda biyu suka yi sanadin mutuwar mutane shida tare da jikkata wasu da dama.
Thousands of Israeli troops are now.
Wakilin BBC ya ce dubban sojojin Isra'ila ne yanzu haka ke cikin Lebanon yayin da ƙasar ke shirin ƙaddamar da mamaya mafi girma. Fiye da mutane 900 ne aka kashe sakamakon hare-haren Isra'ila tun bayan fara wannan sabon rikici, yayin da sama da miliyan 1 suka rasa mahallansu. Rundunar juyin juya halin Iran ta IRGC ta ce ta ƙaddamar da jerin hare-haren ramuwar gayya kan Isra'ila domin ɗaukar fansa kan kisan babban jami'in tsaron ƙasar Ali Larijani. Jami'an ƙasar sun ce mutum biyu sun mutu a kusa da birnin Tel Aviv bayan tarkacen makami mai linzami sun fada kansu, haka ma makaman sun lalata wasu wurare da dama a tashar jirgin ƙasa ta birnin. An kashe Mr. Larijani ne wanda ake zargin yana jagorantar yaƙin Iran tare da ɗansa da wani mataimakinsa a harin na Isra'ila. Ana kallonsa a matsayin mai sassaucin ra'ayi, kuma masu aiko da rahotanni sun ce za a iya mai gurbinsa da wani mai tsatsauran ra'ayi, abin da ka iya ƙara dagula al'amura. Yayin da Iran ke ci gaba da rufe mashigin Hormuz, ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya ce yanzu ma tasirin rikicin ya soma, yana mai gargaɗin cewa zai shafi kowa a faɗin duniya ba tare da la'akari da arziki ko ƙabila ba. Ya kuma yi kira ga ƙasashen duniya su la'anci yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a kan Iran. Bayan shafe kwanaki shugaba Trump yana ta ƙorafi akan yadda ƙasashen duniya suka juya baya ga shirinsa na aika sojoji don raka jiragen ruwa ta mashigin. A yanzu Amurka ta sanar da cewa ta yi amfani da wasu daga cikin bama-bamai mafiya haɗari wajen kai hari kan wuraren adana makamai masu linzami na ƙarƙashin ƙasa na Iran. A birnin London, hukumar kula da 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa ta duniya na shirin gudanar da wani zama na musamman nan gaba a yau domin tattauna matsalar. Shugaban hukumar ya yi gargaɗin cewa rakiyar jiragen ruwa ta hanyar amfani da sojoji ba mafita ba ce. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya shaidawa BBC cewa yana fargabar rikicin Gabas ta Tsakiya na iya yin tasiri kan yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. Ya ce hankalin Washington da ma na duniya baki ɗaya ya karkata kan wasu batutuwan na daban, a yayin da Rasha ke ci gaba da yi wa ƙasarsa ta'annati. Mr. Zelensky ya bayyana hakan ne yayin gabatar da jawabi ga 'yan majalisar dokokin Birtaniya, inda ya ce Rasha da Iran 'yan uwan juna ne ta fuskar barna a duniya.
Ya kuma bayyana ra'ayin cewa babban abin da shugaba Donald Trump ya sanya a gaba shine dakatar da yaƙin Ukraine kawai, ba tare da wato yin duba kan kare ƙasarsa daga Rasha ba. Ya kuma nuna fargabar cewa shugaba Vladimir Putin na son yaƙi mai tsawo a Gabas ta Tsakiya, domin hakan zai amfane shi tare da raunana Ukraine. An ƙwace kofin gasar ƙwallon ƙafa ta Afirka wato AFCON daga hannun Senegal bayan an gano cewa sun karya dokoki lokacin da 'yan wasan suka fice daga fili a wasan ƙarshe da suka fafata da mai masaukin baƙi Morocco a watan Janairu. Hukumar shirya wasannin ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF ta yanke hukuncin baiwa Morocco nasara da ci 3-0, abin da ya sa a yanzu ta zama wadda ta lashe gasar da ta gabata. 'Yan wasan Senegal sun yi zanga-zanga ne sakamakon bugun fenaritin da aka baiwa abokan karawarsu a ƙarshen wasan a birnin Rabat, inda suka shafe mintuna 17 kafin su sake dawa fili.
Senegal, in going off, had broken the rules. Morocco.
Wakilin BBC ya ce CAF ta ce fitar da 'yan wasan na Senegal suka yi ta saba doka. Don haka ne aka baiwa Morocco ci 3-0 da kuma kofin na AFCON. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Senegal ta ce za ta ɗaukaka ƙara don soke hukuncin da ta bayyana a matsayin wanda ba za a lamunta ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, Isra'ila ta ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare ta sama da kuma ta ƙasa a kan ƙungiyar Hezbollah a Lebanon, inda wasu daga ciki suka fada yankuna masu cunkoson jama'a a birnin Beirut. Dakarun Isra'ila sun yi lugudan wuta a tsakiyar unguwar Bacura bayan umarnin ficewa daga yankin da suka bayar tun da farko. Harin ya fada kan wani gida kusa da fadar gwamnati, kuma an samu rahoton cewa wasu na daban sun kashe mutane shida tare da raunana da dama. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dakarun Isra'ila na ci gaba da kutsawa cikin Labanan ta kudanci, inda suke bayar da umarni ga mutane su yi ƙaura kafin su ƙaddamar da lugudan wuta a yankunan. Yayin da Isra'ilan ke tsananta lugudan nata, gwamnatin Labanan ta ce mutane fiye da miliyan 1 aka tilastawa barin muhallinsu, yayin da kuma aka kashe wasu 880 a hare-haren Isra'ilan. Ƙasashen yamma da dama dai sun soki harin da Hezbollah ta kai wa Isra'ila, amma sun buƙaci Isra'ilan kada ta ci gaba da kutsawa cikin ƙasar. An riƙa jin ƙarar fashewar bama-bamai a arangamar da ake yi tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah, musamman ma a ƙauyukan da ke kan iyaka. Isra'ila dai ta ce dubban dakarunta sun kutsa cikin Labanan, kuma za su ci gaba da kutsawa da nufin kawar da mayaƙan Hezbollah da kuma bayar da kariya ga jama'arsu. Dakarun Isra'ilan na kai hare-haren nasu ne akan duk wani abu mai alaƙa da ƙungiyar Hezbollah, ciki har da bankuna, waɗanda Isra'ilan ta zarga da taimakawa ƙungiyar.
To gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, wasu 'yan hamayya a ƙasar sun soki matakin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu kan ci gaba da ziyararsa zuwa Birtaniya maimakon mai da hankali kan harkokin tsaro da suka addabi ƙasar. 'Yan adawar dai na wannan suka ne bayan wani hari da 'yan ƙunar baƙin wake suka kai Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Lamarin da ya janyo asarar rayukan mutane 23 da kuma jikkatar fiye da 100. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin manyan 'yan adawar a Najeriya irin su Atiku Abubakar ya ce ya yi mamakin yadda shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsallake ya tafi Birtaniya don ziyarar da aka shirya masa, duk da irin mutanen da suka mutu a yayin harin kunar bakin waken da aka kai a jihar ta Borno, wanda ya ce hakan ya ƙara fito da halin ko in kula da gazawar gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu wajen kare 'yan ƙasar. Abdulrashid Shehu Basharaɗa ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun Atiku Abubakar ɗin.
Kwarai da gaske akwai gazawa a ƙarƙashin wannan gwamnati ta Bola Tinubu, domin za ga cewa matakan da suke ɗauka babu wani sauyi, babu wani ƙoƙari na ganin cewa wato an cire al'umma daga cikin wannan yanayi.
Duk da umartar manyan hafsoshin tsaro da su koma Maiduguri.
Ai babban matsala ba wannan ba ne ba. Duk abin da zai zama cewa an fi mai da hankali akan siyasa a ciki, duk abin da za ka yi ba zai kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli, musamman ta tsaro. Yanzu a ce ana irin wannan yanayi, shugaban ƙasa kai ko na ɗan irin ɗaukan hoto ne, ai zai iya zuwa Maiduguri, daga Maiduguri ya wuce Ingilasta.
Haka zalika ita ma babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ta PDP ta yi makamanciyar wannan suka.
Alhaji Umar Sani shine mai taimaka shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Tanimu Turaki.
Irin wannan abu abin alajabi da kuma abin nusawa. A nan ƙasan an yi rasuwa a Yanyan, kuma mun riga mun sa kamfen a Kano. Za mu je mu karɓi Malam Ibrahim Shekarau, ba mun je mun ga mutanen. Mun yi addu'a kuma mun ba da dama a yi duk abin da ya dace. Amma da muka je Kano an ce me yasa muka tafi Kano bayan an yi rasuwa a Yanyan. To ballantana wannan mutane 23 sun rasu, sannan mutum sama da 100 sun ji ciwo. Shugaban ƙasa da ya kamata ya tsaya ya ji me ake ciki, wanne mataki zai ɗauka ya yi maganin wannan abun, ya tafi abin shi, ya tafi Birtaniya.
Shi ma ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawan Najeriya daga jihar ta Borno kuma ɗan jam'iyyar APC, Sanata Ali Ndume, takaicinsa ya nuna kan yadda gwamnatin jam'iyyarsa ta APC ta mayar da hankali wajen ci gaba da harkokinta na siyasa.
Ya kamata a irin wannan halin gwamnati ta bar komi ma ta sa hankali akan tsaro da walwalan jama'a. Musamman ma da suka bamu hope akan an kafa doka ta ɓace da kuma Amerika ta yadda ta bamu tallafi don a kawo ƙarshen wannan abun. To kwatsam sai gashi hannun agogo ya koma baya. Duk abin da za a yi inda ya tsaya akan maganganu mutane ba su gani a ƙasa ba, kaga ba za a ce an yi ƙoƙari ba. Abin da ya kamata a yi shine a dukuba akan wannan abun, a mai da hankali gaba ɗaya, kuma in an fara sai an kawo ƙarshen tukuna, ba wai a je a dawo ba.
Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaran Najeriya, ya mayar da martani.
Abinda mutane ke cewa wai cewa bai nuna damuwa, wannan ba gaskiya ba ne.
Suna ganin cewa ya kamata a ce idan har ran 'yan Najeriya na gabansa su ne suka fi mahimmanci maimakon ya tafi wannan taro.
Gaskiya ne cewa wannan abu babban al'amari ne, kuma ko kafin ya taho sai da ya rataba hannu a kan sanarwa na kansa. Kuma tafiyan nan ba wai ta siyasa ba ce, tafiya ce da aka yi saboda mutanen Najeriya, kuma harkar tsaro na cikin abubuwan da za a tattauna. Ya ba da umarni duk wani babban hafsan hafsoshi su wuce garin Maiduguri su tabbatar da an kawo ƙarshen irin wani al'amari.
Wannan dai na zuwa ne bayan da wasu da ake sojojin Najeriya a Ajilari da Baga da kuma Dambuwa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna kan batun siyasa a Najeriya, inda tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da ya kaurin suna wajen sukar ministan babban birnin ƙasar Abuja Nyesom Wike bisa zargin yi wa shugaba Tinubu aiki wajen rusa jam'iyyar hamayya ta PDP. A yanzu ya ce kamata ya yi 'yan jam'iyyar su bi shugabancin riko na jam'iyyar na ɓangaren Wike. Sule Lamido ya ce shugabancin na ɓangaren Wike ya samu amincewar hukumar zaɓen ƙasar INEC. Don haka shi ya kamata a bi don warware rikicin jam'iyyar. Ga ƙarin bayanin da yawa Zahar Dillawan.
Na kira Turaki, sanata Turaki da Makarfi, mu zana cewa mu kira kowa da kowa a zuwa hakura, in ma me mu ba mu haƙuri. A ƙoƙari ga kwamitin na caretaker wanda yake zai ɗauki yau da aiki bayan da babun lasa abin nan nasa ya kare. Na sha faɗa ba kula ba. To shi Wike da yake da hankali ya zama ne ko gane ba. Ya san cewa idan aka zo 9 ga wata babu wani abu a ajiye, to babu shakka babu na PB ba a sama. Saboda haka ya kira aka zo aka taro aka wannan yake aka caretaker. Ko ka san sa ko baka san sa, magana da shine akalla yau da abin da yake ajiye a ƙasa.
Shi Wike kenan.
Eh, shi Wike. Kuma da aka zo aka je aka yi sa aka je kotu a Ibadan, aka za ce wannan kwamitin Wike shine kwamiti na yanzu. An faɗa a doka. Sannan an yi taron kuma zaɓe a ƙasa. An kira shi wannan ɓangaren Wike shi je wannan wurin. Ka gani ko? Saboda haka ko ka san Wike ko baka san sa, a yanzu wannan keta nasu nan shine ainihin a kuma zaɓe a Najeriya yanzu. In dai za mu zo a tabbata cewa an ba PDP wani ainihin mafita don a yi takarar nan gaba, to dole a zo a zauna dukkaninmu. Na fi faɗa cewa mu juna mu afuwa a yafiya, sannan a kira Wike a zauna da shi, a ce wannan kwamitin da ake da inaka a sake, wato mai reconstitution ne, reconstitution.
Wato a sake masa fasali.
A sake masa fasali. Ka ji ko? Kowa da kowa ya shigo da wani ɓangare ko da kowa.
Amma doka ta bada damar haka?
Ko kware kware fa. Saboda haka idan aka zo aka sake fasali, sai a je a shiga nan, sai a miƙa kuma zaɓe cewa shine mun sake fasalin wannan kwamiti kaza kaza, dama akwai shi, to mun musu kuskure ma kowa da kowa kaza kaza a gashi.
Amma ana zargin shi Abdulrahman Muhammad a matsayin wanda yake wa Wike aiki saboda ya durƙusa da PDP.
A wautar mu dukkaninmu da gangancin mu da dabarun mu na banza, dukkaninmu din ga baki ɗaya shine wannan giwa da ake yi, waye ke ribarta? APC, Tinubu da APC. Wannan abun wato cewa a'a wane na wane ne.
Wani wani ne, akwai haɗari.
Amma a baya kana cikin masu sukar shi Wike kan zargin cewa yana yi wa Bola Tinubu aiki a PDP. Shin me ya canza yanzu Sule Lamido da ke goyon bayan ɓangaren da ake zargin cewa suna son ganin bayan PDP?
Wike ya ce ba APC, ya faɗa ko? Ya ce yana Tinubu aiki, amma ba APC, shi na PDP da Fintiri da gwamnan Dauda na Zamfara. Kaji ko? Da ainihin Kefas da Mufton duka je commission Ibadan, dukkanin su baki ɗaya kaf suna ina yanzu? Ba suna APC ba? Ko gani saboda haka shine ke cewa wato abu na shine, kaji ko, wajen son zuciya da biyan buƙata.
Amma ta yaya za ka gamsar da 'ya'yan jam'iyyar ku na PDP cewa ɓangaren nan na Wike su ne za su tsamo PDP daga halin da ake ciki na zargin cewa sun jefa ta a ciki misali?
Idan kace ɓangare fa, kaji ko, shine tunda ai zo yanzu shine ai yanzu a wajen ma ɓangare ma kana kaza kaza an ce ba jami'a sama ko an yi hukunci ai ko an yi hukunci ko ba jami'a sama ko. To idan ka ce ba abin nan ba, in ba ɓangaren wuken ba, ina PDP take? Wuke yadda zai a zauna yadda mu zo mu zauna shine gaba ke mu ce kai Wike jami'an nan abu ta kowa da kwa shigo.
Shin kamar wani alƙawari aka yi wa Sule da ya dawo ya mi'ara koma baya kan matsayarsa?
Idan ka ce alkawari, wa zai mu alkawari? Magana shine matsayin yanzu idan ana magana shugabanci shine dole zai yana hange ya san kuma me hakkin shugabancin. Me wane wani ba san ra'ayin nawa, me wani zage ni. Har magana shine ai shi yasa ake cewa yanzu ba zan yi Jingir zagi na wani ba, amma fasa ya fasa yi eh saboda haka ai shine shugabanci da mu ai.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido da ke nan. To yanzu haka a Jigawa da ke Najeriya agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a mai da ke jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh daga nan sashen Hausa na BBC.